Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 9. A washe gari Mulaifa ta aika sarkin gida ya taho mata da Azara. Aiko aka neme ta aka rasa, hankalin Mulaifa idan ya yi dubu to ya tashi. Sarkin gidan kurkuku ta aika aka kira mata, ta bambame sa da masifa sai ya faɗa mata inda ya kai Azara da Hibba. Amma ya kafe akan bai taɓa buɗe su ba, hasali ma bai san ba su cikin gidan ba. Ta gamsu da maganarsa saboda ta san halinsa ba zai mata ƙarya ba. Sosai ta saka dakaru su bazama neman su Hibba, don ta tabbatar Hibba ce ta gudu da Azara. A haukace ta shiga neman Boka Shardas, sai gashi ya bayyana, shi ma a hargitse. Yana cewa, Mulaifa kin yi sake, abin da ake gudu ya faru saboda yanzu na yi iyayina amma madubin tsafina ya fashe. Saboda ina so na gano inda suke, amma tabbas suna cikin garin nan ko masarautar nan. To yanzu meye abin yi saboda ita ce komai namu, idan har ba ta kusa to burinmu ba zai taɓa cika ba. Ni yanzu tashin hankali na Yarima Azad ya samu wani ƙarfin iko da iya wuya duk ba mu samu damar ƙwace wannan ƙarfin ikon ba. Kai, ta ya za ka ce wanda bai iya tsafi ba ya samu wani ƙarfin iko? To waye ya bashi ƙarfin iko? Sannan ina gudun ya fara gane shirin da muke yi a kansa. Don ka san yaron nan sam ba shi da mutunci, ya yi mugun raina ne yanzu. Ni ma ban gane komai ba, amma kafin ya kai ga haka mu fara samo yarinyar kafin mu dawo kansa. Kuma ba zai gane komai ba saboda sai an koya masa yadda ake amfani da ƙarfin tsafin da ke jikinsa. To yanzu ta ina za mu fara? Ka san duk wani ƙarfin tsafi na da nake taƙama da shi, naka ya fi nawa, saboda haka kai ka ji da gano yadda za mu karɓe wannan ƙarfin iko, ni kuma zan binciko su Hibba. To shi kenan. Kana ya buga sandarsa ya ɓace. Ita kuma ta shirya bata zame ko ina ba sai wurin Boka Darbuzu, wanda duk abin da ya wakana tsakaninta da Boka Shardas yana gani. Hasali ma shine ya fashe madubin tsafin Boka Shardas, don yana da buƙatar ya sheƙi ayarsa da Mulaifa. Da zuwanta ta tuɓe kayanta ta koma haihuwar uwarta, yau da kanta ta rungume Boka Darbuzu saboda tana son buƙatar ta ta biya. Nan suka shiga aikata masha'a, yau ta gurzu a hannun Boka Darbuzu. Kana ta buɗe baki za ta yi magana, ya dakatar da ita ya ce, duk na san abin da ke faruwa tun kafin ki zo. Yanzu zan baki wani magani ki tabbatar kin zuba ma Yarima shi ga abinci, idan har ya ci to wannan ƙarfin iko zai salwanta. Kuma na yi iya binciken da zan yi amma na kasa gane wanda ya bashi ƙarfin ikon. Na manyan sarakunan aljanu wanda idan har ba gawurta ka yi ba to ba za ka iya mallakarsa ba. Sai abu na biyu, Azara da Hibba na cikin masarauta kuma suna ɓangaren Yarima. Idan har kina son burin ki ya cika to ki bar Yarima ya auri wannan yarinya. Idan har bai aure ta ba to burin ki ba zai cika ba. Kar ki yadda ki cutar da ita, muddin kika yi wani mugun abu a kanta to burin ki ba zai taɓa cika ba har abada. Sosai ta gamsu da maganar Boka Darbuzu saboda ta san ba zai yi mata ƙarya ba. Sai dai abin da bata sani ba, shi ma yana da nashi buri wanda yake son ya cika a kanta. Magani ya bata kana suka yi sallama ta tafi zuciyarta fes da burin ta zai cika. Tana dawowa ta yi sa'a jakadiya za ta kai ma Yarima abinci. Ta bata maganin ta zuba kana ta tafi. Sosai Yarima yake jin ya damu da Azara yana son ganin ta kusa da shi. Ita ma Azara haka, yau kwananta 2 bata ga Azad ba. Yanke shawarar zuwa ɗakinsa ta yi. Kuma Hibba ta bata goyon baya, wanka ta yi ta shirya, kana ta nufi ɓangaren Yarima. Tana shiga jakadiya na shigowa ta aje kayan abinci ta fita. Da sauri jakadiya ta fita don kai ma sarauniya labari ko za ta samu kuɗi a hannunta. Cikin fargaba ta zauna kan sofa da ke kan bed. Tana zuwa tana zama Azad na fitowa wanka.